Yau ga mu ga G-Fresh.
To jama'a, this is the G Fresh Alamin Kano State Material. Insha Allahu, Hausa International to the world. BBC number one.
G-Fresh dai sanannen mawaƙi ne kuma ɗan TikTok mai yawan yin bidiyos waɗanda ke tada ƙura, inda yake rawa da tsalle-tsalle da dai sauransu. A yau za mu ji labarin G-Fresh da kuma abin da yake son ya cimma da irin abubuwan da yake yi. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallo, welcome back to shirin Mahangar Zamani, shirin matasa na BBC Hausa. Yau za mu leƙa ɓangaren nishaɗi. A yau muna tare da mawaƙi kuma ɗan TikTok G-Fresh Alamin, kuma za mu ji labarin journey ɗinsa da kuma dalilin da yasa yake yin irin bidiyoyin da yake yi. Barka da zuwa G-Fresh Alamin, Kano State Material.
Material.
Mun gode da ka zo mana da amarya 'yar Fulani. Amarya, barka da zuwa.
Barka dai, Anti Madina.
To ki gabatar ma masu kallon mu da kanki, watakila ba su san sunanki ba.
Sunana Maryam Ahmed Yola, wanda aka fi sani da Maryam Nicki Minaj, mata a gidan Kano State Material.
Gaskiya ne, uwar gida ba.
Eh mana.
Kuma amarya.
Wato ba ƙari bayan ita.
Insha Allah.
To G-Fresh, bari mu fara shirin da kai. Ba mu labarin yadda ka zama G-Fresh Alamin. Yaya ka fara journey ɗinka ne?
Kai, Hajiya Madina, is a long story fa. Hustling ɗina, ni irin mutum ne wanda so many people from the street knows my story. Gaskiya, because ni ne artist na farko wanda na dinga buga album ɗina da kaina, kuma ina buga CD na da kaina, kuma ina bin titi titi ina sayarwa da kaina, har Allah ya kawo ni matsayin da nake. Matsayin da nake, ai zaki ga da fitowan TikTok daga, because ni tun kafin TikTok ya fito ina da viewers a TV, a gidajen TV da sauransu. So amma da TikTok ya fito, kin san shi TikTok santa ce ta soki burutsu, so sai kuma aka naɗa ni a shugaba na soki burutsu a TikTok. So saboda haka daga nan sai abubuwa suka inganta, suka ƙara expanding. Yawwa.
To ka ce min a da waƙa kake yi ko? Kamar yadda masu kallo da yawa suka sani. Yanzu amma kamar ka daina waƙan ne.
Bayan da za in daina waƙa, it's just that kawai dai waƙa soki burutsu, akwai mutanen da wancan waƙan da muke yi is up to the international standard, waƙoƙi da muke yi wannan rap music din, because kowa ya san ni, ya san ni profession ɗina akan rap music ne. To mu kuma mutanenmu na arewa gaskiya ba su gama gane hayya hayyan da yake cikin rap music ba, because rap music wani abu ne wanda kamar ce miki ma bai gama karbuwa arewa ba. Bai gama karbuwa, ya karbu amma iya matasa ne wanda ba su da kuɗi su suke jin ka. To ni kuma a matsayina na yanda na as in struggle ɗina da yanayin ɗaukaka ta da yanayin yanda duk duniyan Hausawa kowa ya san ni, ya kamata in yi abin da dattijo zai ganni, ɗan shekara 50 zai ganni, matar aure ta gida mai tuwo miyar kuka za ta ganni, kowa dai wanda zai ganni. Ba wai abu kawai zan dinga irin na irin yan shekara 20, shekara 18, shekara 24, shekara 27 ba. Yawwa, so shi soki burutsu, yawwa, entertainment ne wanda muke yin sa, kuma wani lokacin ni kaina ma ina nishaɗantar da kaina. Ba wai sai dan nishaɗantar da wai wani mama, ni da kaina zan yi abu, ni zan nishaɗantar da kaina, kuma sai ga abin ya zo ya nishaɗantar da miliyoyin mutane in na zo na yi posting ɗinsa.
To kaga wannan abin da kake faɗi, irin yanayin videos ɗinka da kake yi na tsalle-tsalle da dai ba mutane nishaɗi kamar yadda ka faɗi da kuma ba kanka nishaɗi. Wasu mutane sai su ce G-Fresh ko ya zama comedian ne, me yasa kake yin irin waɗannan abubuwan?
Ni ba wai comedian nake ba, a haka nake fa. Ni ba comedy nake ba, a haka nake ni. Yanzu ni zaki ƙyale ni wannan zaman da na, kin gane ni ina jin kamar ana min allura ne kawai, ina haka ina haka, kin gane ni, ji ne kawai kamar fara girgidi in fara rawa, kin gane, haka nake ji. So ni kawai ina da wani energy ne wanda ni bana son, I don't like dulling moments, irin in dinga jin wai na fi son ko da yaushe a ce da yes, shi sa bana son bana zama bana cin komai. Ni ba za ki rasa da yar gyaɗa Dabino da kwakwa, amma bana barin baki na shiru. Yauwa, bana barin baki na shiru ni. Ko in yi minti 15 haka, minti 20, bana barin baki na shiru. So I'm always active for who I am. In kana so na, ka so Soki Burutsu na. In kana so na, ka so Hayya Hayya, ka so Me Faru, ka so Jiki Din Milik.
Mutane da dama suna zagin ka game da yanayin videos ɗinka, amma kafin mu ji abin da za ka faɗi kan wannan ikirarin da mutane da suke faɗin cewa bai kamata ka yi irin waɗannan videos ɗin ba, bari mu zo wurin amarya 'yar Fulani. To amarya, mutane da dama suna ta tunani ga ki 'yar Yola, shi kuma ga shi ɗan Kano. Yaya kuka haɗu da G-Fresh Alamin ne?
Wannan haɗin Allah ne.
A kan live ɗina muka haɗu, a TikTok muka haɗu, which account ɗinta ba shi da suna lokacin. Followers ɗin account ma bai fi 2,000 ba ko 3,000 ne. Ta hawo ta ce, "Kai, wallahi kana burge ni." Na ce, "Kai, murya ki daɗi wallahi, buɗe fuskar ki kaman ke ba fulata." Na ce ko kawai sai ta buɗe kyamara, tana buɗe kyamara na ce, "Kai, a dai wasa." A haka muka haɗu. Tana tashi, "A wallahi ai ni dama kana burge ni." Na ce, "To, in dai kin san aure zaki," a gaban mutane na faɗa.
Tunda ya ba mu labarin yadda kuka haɗu, ke kuma ga take tambayar. Shin yaya rayuwa a matsayin matar celebrity kamar G-Fresh Alamin?
Gaskiya akwai wayansu ƙalubale, saboda tun da na aure sa, in irin na fita na je kasuwa hakan nan, ko na sa face mask da a dinga ga matan wane, ga matan wane. In dai na je kasuwa, musamman a Kano, ko irin na je kitso hakan nan, an dinga ga matan wane, ko na sa face mask sai an gane ni.
To yaya zama da shi a gida fa, kina jin daɗi?
Gaskiya ina jin daɗin zama da shi sosai, saboda mutum ne wanda baya fushi kuma ya iya tarairaya na sosai. Don ko ni na mishi laifi zai ce, "Baby, ki yi haƙuri, rayuwar nan ana sai an dinga yi ana haƙuri."
Ashe G-Fresh dai Romeo ne.
Ki gaya musu naman zabo da kike ci. Naman zabo, miyar kuɓewa ba ta yankewa, semo, basmatic, komai ki gaya musu kalan abinciccika, salad, ganye, yawwa,
Wato yana kula da ke dai, yana baki komai.
A alhamdulillah. In
komai da komai ki gaya
To
dai ɓangaren ciyarwa
musu.
G-Fresh, bari mu yi mu dawo kanka.
ne.
Ka san cewa ɗaya daga cikin wasu abubuwa da suke sa mutane da dama suke zagin ka shine yanayin videos ɗinka. Wasu ba su ma fahimci me yasa shin G-Fresh Alamin ma yake yin abubuwan da yake, sai a ce shin baya jin kunya ne, yana tsalle-tsalle, yana waye yana waye. Me kake so ka cimma ne da irin abubuwan nan?
Ni da na je kwalta, ina ɗan kwalta, na je kwalta nake ba da album ɗina. Za ki whining glass ɗinki down. Ban ji kunya in miƙa miki CD na ba, in ce miki in ba kya jin Hausa. So, cause ni har Port Harcourt na je na yi marketing ɗin album ɗina. Zan ɗau wanka in fesa turare in saka designers. Ba ki ganin yana agogon hannuna? In saka designers, ni zan iya cire ₦1 miliyan in sai agogo tunda 500,000 in sai agogo guda ɗaya. Zan ban ji kunyar in an yi in mace ta yi whining glass ɗinta in zo in fara introducing kaina ban miƙa mata CD na, sai a wani social media zan ji kunya? Ai ni ba na jin kunya a harkan akan harkan da na san asiri na zai rufu, kuma zan zo in taimaki dangi na, in taimaki 'ya'yana, in taimaki.
Me kake nufi kenan? Kana samun kuɗi da abubuwan da kake yi?
Sosai sosai ma kuwa.
Wato don kuɗin kake yi?
Ba wai ai ni ba yanzu a misali ni yanzu ko kin ina ne inda ake buga kuɗi a Najeriya? CBN ne ko LPC ko me?
CBN. CBN.
To ko nan kika kai ne yanzu kike ce wai in bar social media in dawo CBN kike bani kowanne wata kike bani ₦5 miliyan, wallahi ba zan iya ba.
Me yasa?
Ba zan ba, passion ɗina ba shi ba ne. Abin da zan iya a duniya shine ko in yi waƙa, ko in yi soki burutsu in nishaɗantar da mutane, ko in yi motivation. Dole dai harkan kyamara. Harkan kyamara ni ba zan iya wani aiki ko nawa za a ban ba a ce min wai in zo in wai a bari an samu, ba zan iya ba ni.
Amma wasu sai su yi ta cewa ai kana yin wasu abubuwan da ba su dace ba a cikin videos ɗin naka. Wasu har cewa suke ai yanzu tun da ka ajiye iyali, yanzu watakila za ka fara haihuwa da saura dai bai dai kamata ba.
Ni ina da yaro guda ɗaya, Khalid, sannan muna nan tare da shi a Abuja.
Baka ga akwai laifi ba ko aibu a abubuwan da kake ba duk da kana da ɗa?
To ai ni soki burutsun da nan yawan lokacin shi yake riƙe min kyamara. Khalid yana dariya. He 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 mu caccafke wala hayya hayya.
To me zaka ce ga masu wannan ikirarin, masu cewa bai kamata ba?
Wai me bai kamata ba ne? Ni a wajena ya kamata yi. Ina yin abu ina jin daɗi. Yanzu kofin nan da nake shan lemo, ka san me nake sha? Kawai ka ce min ajiye kofi.
Ba zai yi ajiye ba ai. Ko kuma ka ce min hayya hayya waye kofin ka waye waye kai kaza kaza, ba zan ajiye ba. Akwai abin da in kana yi yana sa ka nishaɗi kuma kana jin daɗi, musamman kuma kana samun kuɗi kuma kana taimakon mutane. Mutanen ne ba sa gane me muke yi ne. Me muke yi din ne ba sa ganewa.
To G-Fresh, ba wai na katse maka hanzari ba ne, kana ta cewa kun dawo Abuja, kun dawo Abuja.
Wannan ne.
Zan so in ji shin me dawo da G-Fresh Abuja, amma ba yanzu ba. Wannan madarar da kake ta ba da labarinsa ya kamata mu je mu dan sha ko?
To ku zo mu je mu sha madara ta ruwa, jama'a.
Masu kallo, barka da dawowa. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tare ne da G-Fresh Alamin, Kano State Material.
Material.
Yau wani kuma Sokoto State Material, ke kuma Yola.
Eh.
To gaskiya ne, sai aka ga kwatsam G-Fresh ya dawo Abuja, ka baro Kano, kowa ya san kai Kano State Material ne, komai naka a Kano ne. Ka baro Kano ka dawo Abuja, shin me ya faru, me ka dawo yi nan ne?
Gaskiya abin da ya dawo da ni Abuja shine signing an agreement of endorsement with a particular company, masu real estate, City Bed Group, ke cikin Asokoro.
City Bed.
Ai dalilin da ya sa na zama makocin gwamnonin kenan ai. Ni yanzu ai da kuke gani nan kuna magana ne makocin ministoci da makocin gwamnoni. Yau sai ga ni tsumbul a cikin na zama makocin gwamnoni. Me ya kawo ni? Ɗaukaka ta. Ɗaukaka ta.
Ka dawo kenan yanzu?
Na dawo kenan. An zo an bani gida, an bani falo.
To yanzu
Falo na fa ya raba bal wallahi. Wallahi falo na saboda girman sai a raba ball kamar filin bal. So alhamdulillah ɗaukaka tana mana rana. Sannan matata da iyayenta they are happy. Duk wani abu matata tana burge ni saboda yadda take son babarta. Ko kullum da safe zan ji suna waya da babarta da hayya hayya dai. Alhamdulillah dai aure yayi rana. Yawwa. Kuma gaskiya akwai wani abu da ake cewa akwai mace mai baƙar kafa ko mai farar kafa ko mai jar kafa ne.
To amma
To wai ke mai wacce kafa ne? Mai ja ne ma ko mai fara ne?
Fara mana, tunda sai da ka aure ta ka dawo Abuja.
Kin gane ni ai ni da na aure ta ba ma Abuja ba.
Eh mana.
Gaskiya samu na ya karu a social media. Ina cire kaman in ce miki kaman naira miliyan 2 a wata a TikTok kafin na aure ta. Amma yanzu abin da nake samu a TikTok nake cirewa ya kai 4 million ko plus ma.
Ta ninka maka.
Eh, ta ninka mini. Ban sani ba ko saboda ita ne?
To amarya, kin ji kin zo mashi da sa'a. Shin da kika fara ganin G-Fresh Alamin, ya ba mu labarin yadda kuka haɗu. Da kika fara ganin shi, me yasa kika ji ya kwanta miki kika yanke shawaran auren shi? Saboda na san da dama dole an zo an yi ta gaya miki cewa a G-Fresh baya ji, waye waye, irin abubuwan nan za a fafaɗan munanan abubuwa akan shi. Me yasa kika yi biris da maganar mutane kika aure shi? Me kika gani ne?
Gaskiya akwai abubuwan da na gani a tare da shi saboda mutum ne mai haƙuri. Na fuskanta yana da haƙuri sosai kuma yana da fahimta. In za ku yi aure da mutum, ya kamata mutum ya nitsu ya gane wanda zai aura don yanayin zama yau da gobe. A irin muyi waya muyi chat na fahimci mutum ne mai sauƙin kai sosai kuma yana da mu'amala mai kyau. Na ce to gaskiya duk abin da mutane za su faɗa ba zan yarda da shi ba saboda na fuskanci yanayin halayyansa.
G-Fresh, bari mu dawo maganar kuɗi. Kana yawan ikirarin cewa kana samun kuɗi sosai a TikTok. Shin da wannan kuɗin na TikTok kawai ka dogara ne ko kuma akwai wasu abubuwan na daban?
Da, to ni har side business ma na buɗe. Na zo na buɗe saloon, barber shop, na zo na buɗe boutique, kuɗin aski babu, kuɗin kaza shago kaza babu. Kawai na ga tun da ni ba zan iya zama ba ko kawai na rufe shagunan. Kawai na rufe shagunan because ni I'm into media ne. I don't have time ne. Ni every seconds for me, yanzu zan buɗe live a TikTok, I'm making a dollar. Every seconds. Kai ba ma ni ba, yanzu TikTok sun yi wani upgrading ma. Da ni yanzu in na buɗe TikTok, in na ɗauko ki, in mutum ɗaya ya following ɗinki, za ki samu 2 cent na dala. In mutum 50 suka yi following ɗinki akan live ɗina, za ki samu 1 dollar. In mutum 1000 suka yi following ɗinki, za ki samu nawa kenan? So that can happen every day, every night, every minute, every hour, every Every
To yadda kake samun kuɗi kenan.
So wannan is another biggest way. Sannan another biggest way da nake samun kuɗi shine tallukan da nake wa jama'a. So suna wa mutane talluka minimum posting na minti 2. Dan dai yanzu ina ba da wani bonus ma na posting. So da ni gaskiya ina da wani kind of engagement na followers wanda ko account yanzu babu follower ko ɗaya, ko in dai fuska ta ce zan yi video a account ɗin, to sai mutane sun abin nan.
Ashe akwai abubuwa da dama da kake.
Because ni na kai level ɗin da yanzu zan account ya kai miliyan ma in siyar, in buɗe wani shi ma zai wuce miliyan in siyar. Na wuce wannan abu because ni yara na ma duk sun wuce miliyan, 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 wannan miliyan followers ɗin. So na wuce, ba lissafin follower ba ne ba ni yanzu lissafi na, because trending face ne, like face ina is all over, duk inda na yi mutane stopping me for to talk to me shine.
To bari mu ji daga wurin amarya ita ma. Amarya, na ga yanzu videos ɗin da Gfresh yake yi wasu har shiga kike yi da ke ake yi. Shin menene ra'ayinki kan bidiyon nan nashi? Kin ji nashi ra'ayin, ke menene ra'ayinki?
Eh to, bidiyoyi a yanzu in fuskan ka ya sanu sosai, da ka samu wata alfarma ko irin wasu talluka hakan nan. Kin ga albarkacin shi an san ni ko ina na shiga, ga matan wani, shine kawai.
Kuma ke baki ga akwai wata matsala a cikin videos ɗin ba?
A'a, ban ga ko dan in zai yi bidiyon shi na tsalle-tsalle baya sa ni a ciki.
Wato na tsalle-tsallen me yasa ba kya shiga?
Saboda ka a harbe ta da kafa mana.
Me yasa ba kya shiga na tsalle-tsallen?
Wannan in ya harbe inda kafa sannan.
Amma ke kina ganin akwai aibu a cikin abubuwan da yake yi?
To tunda abin da ya zaɓa kenan, sai dai in ce Allah ya bashi sa'a. Gaskiya da zai daina haka, da zai rage ganda ina so.
To da zan rage kina so za kin yadda za ki dinga cefa ne? A in kin yadda za ki dinga cefa ne miki ta bosho da mata ce ta ce wai ya daina acting. Ya ce to kin yadda zan zauna a gida.
To yanzu bari mu yi magana akan abin da ka sa a gaba yanzu. Shin menene burin Gfresh Alamin a rayuwa? Me ka sa a gaba? Me kake so ka cimma ne?
Abin da nake so in cimma buri na gaskiya manya-manyan abubuwa ne wanda ina so a ce wasu, ina so in ga a ce ina ɗaukan nauyin wasu dubunnan matasa. Dubunnan matasa, ba wai in zama ɗan siyasa ina ihu ye ana la ilaha illallah salamu alaikum, ba wannan ba. Ina son in ga na yi hitting wani guri da ƙarfin waƙoƙina, da ƙarfin ɗaukaka ta, da ƙarfin, because I was the first person da aka zo shugaban ƙasar Nijar ma da aka zo list aka ce a fim a ɗauko Abale, aka ce a social media, duk social media wa za a ɗauka, aka ce ni kawai. Ministers a can suka yi recommending ɗina, aka ce ni za a ɗauko, because shugaban ƙasa ba wasa ba ne ba, shugaban ƙasa ba wasa ba ne ba. So duk wani abu da ni nake yi ina son in kai matsayin da kawai zan dinga ina taimakon mutane.
Wato dai menene masu kallo za su sa ran gani daga Gfresh Alamin nan gaba? Za ka ci gaba da videos ɗinka ne da waƙoƙinka?
Videos ɗina ni ina yin tafiya da kowane zamani ne. Da abin da yake tafiya ni ina tafiya da wannan abin ne. Yes, kawai duk abin da ya taho a tafi a haka. Rawa kuma nishaɗi na ji nishaɗi zan yi rawa ta kowace iri ce. Kowace iri ce. Ni abin da ban yadda ba ni da matata kawai tsaraici ne ban yadda ba mu nuna ba. Shine kawai. Amma duk wanda yake so na to yana son soki burutsu na kenan. Duk wanda baya so na kuma ya ƙyale ni ya tafi wajen wanda suke yake jin suna faɗan gaskiya.
Amarya, kin ji abin da angonki ya faɗi. Shin kin ga a lokacin da kuke ta soyayya da shi da farko kafin ku yi aure, a gida iyayenki ciki yan uwa baki samu matsala ba, ba wanda ya ce ba za ki aure shi ba?
Eh, gaskiya na samu ɗan matsala ka, amma da na fahimtar da su na ce wane fa halin shi da ake gani a midiya yana tsalle-tsalle kawai comedy ne, amma a zahiri yana da kyakkyawan fahimta kuma yana da nutsuwa. A midiya ne kawai in ya kafa kyamara yake wayannan abubuwa.
Sai aka yadda kuka yi aure. Gfresh, a baya na san kana ta wasan ɓuya tsakaninka da Hisba. Shin yanzu menene alaƙarka da su?
Ni ba dan Kano ba ne yanzu ai. Ko akwai Abuja ne?
Ah, yanzu kai ɗan Abuja ne?
Eh mana.
Me alaƙarka da Hisba yanzu?
Ni yanzu tsakanina da Kano in je in yi dan wani talla in ga dangi na in dan
Amma kai ɗan Kano ne ai. Kamar yadda kake faɗi, Kano State material.
Sosai, ni dan Kano ne. Ni ɗan Kano ne.
Saboda haka idan akwai wata matsala kana iya shiga Kano a tafke ka. Saboda haka ina son in san menene alaƙarka da su a yanzu.
Yanzu a Kano yanzu sai in yi rawa a Abuja kuma in je Kano a cafke ni?
Wannan rayuwa kenan.
Shikenan, ka daina rawa a Kano kenan.
A'a, ma baki gane ba. Yanzu kawai sai in zo in yi rawa ta a Abuja a gidana. Kawai kuma in je Kano ya cafke ni.
To idan yanzu abin da kawai nake Yanzu abin da kawai nake son in sani shine menene alaƙar ka da su?
Saboda cafke ya zama dan wake ne ni?
Menene mu'amalar ka ta ƙarshe da
A'a, ni kin gane ne, ni I have no time in tsaya ma ina ba wa wani recommendation, ina ba wa wani suna wanda ni ba ma alaƙa ta ɗaya da shi ba ko su ba. Ni entertainer ne. In kai yanzu kai malamin makarantar boko ne, ka je kai malamin makarantar bokon ka. Ni ka ban na soki burutsuna. A media.
Mun gane abubuwan da ka sa a gaba yanzu. Yanzu gaba ce da muka kusan zuwa ƙarshen shirin. Amma kafin mu zo ga shawarwari, ko za ka gaya wa masu kallo manyan ƙalubalen da ka fuskanta yayin kariyar?
Ni manyan ƙalubale gaskiya bai wuce matsalolin mutanenmu na Kano ba, da komai sai an jeho gargajiya a ciki. Wayyo! Yaro na ya fara bol zai zama tsinanne, waye waye. A Kano ne kawai malami zai zo ya kafe celebrity, ya ta caka mai magana, ya ta wannan ɗinsa, kuma celebrity wai bai isa ya magana ba. Malami ya harkar sa na harkata. Malami na respecting ɗinka a matsayinka na malami, ka respecting ɗina a matsayin shi sa nake son malaman Abuja nan gaskiya. Ba ruwansu da harkarka. Za su zo su yi wa'azinsu, su faɗi saƙon Allah da manzon Allah kawai. Amma babu wani malami a Abuja da zai ce zai faɗa da kai, ko zai dinga tackling ɗinka, ko zai dinga wai sai ya hana ka, ko sai ya kafa ƙungiya an yi maka meye, ko an hana ku sana'a. Ba wanda ya ba mu sana'a.
To G-Fresh, rashin karɓuwa ce kenan ta sa ka tattaro ka dawo Abuja?
Ni ai Kano akwai wani tauraro, kin gane? Akwai Kano wani guri ne wanda duk wani mai ɗaukaka a arewa sai ya san ya sana a Kano. Kuma ni Kano ce ta ɗaga ni, kuma ba inda nake so irin Kano a duniya. Amma ni ina miki magana ne cewar mutanenmu su gane inda duniya ta dosa yanzu. Duniya ta dawo kan midiya ne. Ni bana zagin kowa, bana kowa ɓatanci, bana kuma an ka zo personal life ɗina ma bana wasa da sallah. Ɗan da na haifa baya wasa da sallah, matata sallah da salati wannan ya zama obviously dole in kai ɗan gidanmu ne suka yi shi. So da mu a gidanmu babu mu ma an ka zauna ma baka sallah asuba ita watsa ma ruwa wallahi. So a haka na taso kuma ba zan canja ba. Amma mu gidanmu ne, gida ne na yan gayu. In aka ajiye maganan addini, gida ne na yan gayu, kowa yana rayuwan shi. Ba wani wanda zai ce wai kaza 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 kaza. Har na zo ina zuwa club, in je club in yi performance, in yi rap music ɗina, ban taɓa shan giya ba. Ban taɓa shan wani shisha, wani roci, wani waye, duk ban san waɗannan abubuwan ba. So I see no reason da wani zai zo ya ce wai soki burutsun da nake ko ina tsalle tsalle wai in daina.
To G-Fresh, mun gode sosai, kuma da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Amma kafin mu tashi, ba zai yi mu haɗu da Kano State Material da 'yan Fulani ba mu yi hoto ba ko?
Eh, ya kamata mu watsa shi.
Gaskiya ne.
Jama'a, ina godewa duka mutanen ma'aikatan BBC Hausa, ina godiya sosai saboda please let's come together. Let's save lives.
To masu kallo, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau, amma kafin mu tashi zan miƙa godiya ga manyan baƙinmu na yau, mawaƙi G-Fresh Alamin Kano State Material tare da
Shugaba kuma a soki burutsu.
Shugaban kuma soki burutsu.
Mun gode sosai da kuka halarci wannan filin namu, G-Fresh Alamin da amaryarsa.
Muna godiya, Hajiya Madina. Thank you so much.
Yauwa. Kafin mu tashi zan miƙa godiya ga abokanan aikinmu da suka taimaka mana yau, babban producer Aminu Kutama da kuma waɗanda suka ɗauke mu bidiyo Abba Awalu da Umar Isa Ladu. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Kada ku manta ku bar mana comments a comment section.